Gyara yana da kyau ga mace gaskiya, is very important. In dai kina son ki ja mijinki a jikinki, kada ya je ya dinga kallon mata waje har ya je ya ɗauko miki wadda ta girme ki a matsayin wai kishiyarki, to ke ma ki dage.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Barka da Shan Ruwa a tashar Amhar TV. Ni Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Muna tare da Hajiya Lubabatu Maman Fahad, mai kayan mata da ke Dambuwa a jihar Sokoto. Ga yadda tattaunawar mu da ita ta kasance.
To, alhamdulillahi, mun gode ma Allah da ya nuna mana mun shiga cikin wanga wata na Ramadan mai albarka, mai tarin falala. To, mun ma Allah godiya, kuma muna roƙon Allah ya amsa mana ibadun da muka fara yi da waɗanda za mu yi har zuwa ƙarshen shi. To, saƙon da zan yi musu gaskiya, mun tanadi abubuwa tun daga kayan sallah, tufafi hakan ga takalma da su abayoyi, sannan kuma da su sarkuna da su awarwaro, duk wani abu na kayan kyale-kyale na mata, to duk mun tanade su. Sannan kuma ɓangaren kayan gyaran jiki irin su yin dilka, turaruka, akwai turare na turare jiki, ba sai kin je kina sa skin naki wani kirim ba ki lalata fatar ki. To duk mun tanadi su abubuwan dilka waɗanda za ki sa ki gyara jikinki ki yi kwalliyar sallah. Mun tanadi turaruka na wuta ne waɗanda su turare jiki ɗaya zaki ko tufafinki, wanda har ki gama yawon da zaki, ko kin sa su a ruwa ma kin wanke, zaki ji wannan ƙamshin. Sannan mun tanadi kayayyakin na irin matan aure haka da na zawarawa daban, na 'yan mata ma daban, duk abin da ya shafi mace na gyaran jiki. Mun tanadi na matan aure, mun tanadi na zawara, haka 'yan mata su ma duk mun tanadan musu nasu insha Allah, kuma cikin rahusa, albarka wanga wata da muke ciki na Ramadan. To, abun da koyaushe dai mazauni na yana nan Dambuwa. Da ka zo nan wajen Welcome to, before ma ka kai Welcome to Sokoto, nan daidai U-turn ɗin nan opposite Army Barrack nan nake. Kuma akwai wuraren abubuwan sadarwa da za ka iya samu na ba tare da wahala ba koyaushe. Sosai gaskiya ina da su, ba wai cikin Najeriya kaɗai ba, akwai su nan maƙwabtanmu Nijar, akwai irin su Saudi Arabia, akwai irin su Ghana, Togo, duk muna da mutanen da muka harkar business, kuma muna tura musu kayan da suka siya hannunmu cikin aminci ta hanyar lambobin da muke amfani da su, da ko ba Najeriya kake ba, da adres ɗin za ka same mu. Eh, gaskiya in dai ina da yake sometime ni ma koyaushe ina busy, kuma ina ɗan yin tafiya ni ma gaskiya, duk harkar wanga sana'a ɗin ana ɗoka na wurare. To in dai ka zo ina gari gaskiya, to ba matsala, zan koya maka gwargwado iya abun da kaka so, ke ma don ki je ki amfana ki dogara da kanki. An koyi tanadi sosai ma uwar gida da amarya, duk mace dai da take gidan aurenta, to mun tanadan mata abubuwan more rayuwar aure, da in an gama azumi to a shiga turaka a gyara. Gaskiya abubuwan dai sirri ne, amma akwai hanyoyin da za a tuntuɓe mu, za ka ji komai da komai insha Allahu. Eh, to akwai nambobin da muke sa in ta WhatsApp ne da za ka same ni a namba 070 38 81 46 64 24. In dai ka sata za ka same ni, kuma da na hau ban online in na duba zan ga wa mun magana. Sannan kuma ta Facebook kuma in ka yi searching Lubabatu Abdul Insha Allahu shi ma za ka same ni, za ka ga page na kuma za ka ga kayayyaki na da abubuwan da nika siyarwa. Sannan kuma akwai lambobin da na sa na WhatsApp da na kira. In na WhatsApp ne na faɗi lambobi, in kuma na kira ne kana so ka kira ni, za ka same ni da 07059193355. Ita ma in ka kira ni duk za ka same ni. Kuma mazauni na yana nan Dambuwa, opposite Army Barracks, Sokoto. Insha Allah za a samu abubuwa masu inganci kuma cikin rahusa, a gyara jiki insha Allahu. Albarkar watan Ramadan. Gaskiya ana samu sanyi ka in yayi yawa ga jikinka, ko ruwa ne ake kana yawan fita suna dukan ka, zai jawo maka matsala. Balle wanda za ka ɗauki kankara ne ya yi sanyi sosai, wani ma za ka ga yana shan shi yana kurɓa, amma still dai dole sai ya sha. Dole akwai problem ɗin da zai yi causing ga lafiyar mutum, tunda ba a ce wai ba a sha ba, amma akwai iya yanda aka ce ma ko a asibiti akwai iya yanda aka ƙiyasta sanyin ruwan da ya kamata mutum ya sha a cikin jiki. To gaskiya wannan sakaci ne na mace saboda ba ta gyara jikinta. Kar ki ce wai ke an aure ki kin haihu ɗaya biyu kin yi ɗiya nawa, wai ke yanzu ba yarinya kike ba, ba ki gyara jikinki, ai ke kin tsufa ki ban ma ɗiya, ba shi bane. Wallahi namiji bai da wannan. Za ki ga ke ƙarshen ta misali kina yar shekara 30 ko less than dama, ko a ce irin shekara 20 da wani abu, 20 something years. Wallahi kar ki yi mamakin wadda ta je tana gyara jikinta, in dilka gane za ta kashe kuɗi ta yi gyara skin nata ya yi kyau yana sheƙi ga annuri, ko ganta ko namiji ne ko dattijo ne ya ganta sai ya ga sha'awar jikinta ta burge shi. To wallahi kar ki sha mamakin kina zaune mijinki ya zo ya kawo ta a matsayin kishiyarki, kuma ke da kika ga ƙarama ce a ce ke a uwar gida amarya ta girme ki, duk rashin gyara ne. Amma in ki gyara jikinki wallahi duk wannan ba za ta samu gare ki ba. Gyara yana da kyau ga mace gaskiya, is very important. In dai kina son ki ja mijinki a jikinki kada ya je ya dinga kallon mata waje har ya je ya ɗauko miki wadda ta girme ki a matsayin wai kishiyarki, to ke ma ki dage ki dinga tsafta, ki gyara jikinki. 'Yan kayan gana gyara ba sai kin je kina wani inserting da sauransu ba. Akwai abun da ruwa ne za a dafa shi, magunguna, wani ma madara ne kawai za a ce ki auna spoon ɗaya ki kaɗa ki sha, sai ki ji ni'imar ki da jikinki ya dawo normal. Shi ma mai gidanki ya san cewa yes fa har yanzu fa shi fa yana da amarya ta a gida. To is better to ki gyara jikinki saboda ka aje a ɗauko miki tsohuwar mace saboda ta hi ki gogewa a matsayin kishiya, ki zo kina jin takaici kuma na banza. Ke ki yi sake dan zaki ya girma. Namiji gyara ya kasu. In ki gyara jikinki wallahi sai ki yi mamaki a ce wasu za a ce ai ga nan ta mallake shi ta yi mi. Ki zama mai tsafta, kina gyara jikinki ciki da waje, wanda ko kallo ko baƙo ya yi bai jin kunya ya zo gidan shi ya ce ga matar shi, a ganki wani iri. Wata ma za ki ga kwatatta wata in ba ma buki za ta ba, sannan ko kwalban man shahinta wata bata san inda an ka kaɗa ta ba, sai ta sa kaya wai ta kabi ɗan kwalban man shahi. Komi ya zama kin tsaftace, kin cire kayan ki gehe na kwalliyarki. In kina gyarawa ya san ke ma cewa 'yan wanka ce, kina gyara jikinki abun da ya kaso. To ko baki da abun nan da kin neme shi.
Wallahi nan take zai yi miki, amma ki zauna ba ki gyara, ya ba za a je a ɗauko miki 40 something years ba a matsayin ki na ƙaramar yarinya a kishiyarki. To da fatan mata ku gyara, kuma mun tanadar muku kayan gyara kala-kala, tun daga na sha da na wanka, wanda wanka ne ɗaya wanga za ki sa ki yi wanka da abunki, jikinki zai yi ƙanshi yana sheƙi. Dilka da ba sai in ma ba ki so ki zo in yi miki, muna haɗawa. Kuma ko ina kike cikin garin Sokoto ko wajen Sokoto, in ki yi magana da ni zan haɗa shi, zan aika miki. Za akwai wanda za a ba mai abun hawa, ki faɗi adres ɗinki a je a kai miki, in miki bayani yadda za ki apply ki gyara skin naki ki zama mace. To muna dai abin da zan rufe da shi ne dai muna roƙo Allah Ubangiji ya anshi ibadunmu, ya sanya albarka da duk abubuwan da muka fuskanta, kuma Allah ya kawo mana sauƙi na wanga yanayi. Sannan kuma mata dai muna roƙo a dinga gyaran jiki, a dinga gyara.
Shirin Barka da Shan Ruwa kenan da ya zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.
Albishirinku al'umma, muna farin cikin gabatar muku da tashar Anhar TV wadda ke yada shirye-shirye a shafin yanar gizo, Facebook da YouTube da sauran sassa daban-daban na yanar gizo. Farin cikin ku shine burinmu. Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu kuma ku danna alamar ƙararrawa. Labarai, shirye-shirye, tallace-tallace da dukkanin ayyukan da suka shafi aikin jarida duk a tashar Anhar TV a ƙarƙashin jagorancin kamfanin Baraya Communication and Information Technology Sokoto. Muna kuma horaswa akan sha'anin aikin jarida. Ku kasance da mu domin neman ƙarin bayani 07068463899. Mun gode da kuka kasance da tashar Anhar TV.